Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga sirri na kore samarin budurwa da wargaza su da tarwatsa su da watse su da kore su, ya zamana babu kowa sai kai. Domin muna samun wannan ƙorafe-ƙorafe da dama, za ka ga mutum ya zo da niyyar zai auri mace, amma kwata-kwata hankalinsa ba ma a kanta yake ba, hankalinta ba ma a kansa yake ba. Ko sau da dama za ka ga an sa maka rana da yarinya, amma wasu sun zo sun ɗauke hankalinta wadda su ba ma aure ne gare su ba. Mafi yawanci irin ƙananan yaran nan wadda marasa arziki, wadda za ka ga kwata-kwata ba aure ne gare su ba, ba auren yarinya za su yi ba, kwata-kwata ba ma shi ne abin da suka sa a gabansu ba. Amma za ka zo ka tarar sun ɗauke hankalin budurwa kwata-kwata, kai da za ka aure ta ba ma ta kai take ba, ba ma ta sauraron ka. Wasu da dama in ka tsaya ka duba su za ka ga yara ne ma ƙananu wadda ba ma auren za su yi ba. Ba a fata ga shi ƙila an sa maka rana da ita wadda da wani abu zai faru da ita mummuna, mutane duk duniya ba wanda zai yarda cewar ba kai ka yi abun ba. Don haka saboda irin wannan matsaloli wadda irin waɗannan sirrikan suna da ƙaranci a hannun almajirai, mafi akasari za ka ga sai dai a ce wai a yi firaku, a yi firaku. A'a, irin sirrika na famfiru famfiru su ne abin da ya fi cancanta da irin wannan abun. A wargaje samarin, a kore su duka gaba ɗaya, ya fi firaku, domin in ka raba ta da wani ma za ta dawo ta kuma ɗauki wani ta ci gaba da mu'amala da shi. To amma idan aka yi amfani da irin waɗannan sirrika na famfiru, insha Allahu za a kore samarin kowane iri ne, domin sau da dama shaiɗan ya fi shiga maganar aure ma idan an sa rana da wani ya dinga turo wasu wadda za su zo su ɗauke hankalin yarinya. Kaga cikin ƙaramin lokaci zumunci da alƙawari na manya ya karye, ya lalace, ya zama yarinya ta fesa ido cewar ita ba ta so, ba ta yi, ba za ta aura ba. Kaga iyaye sun karɓi kayan sa rana sun yi komai, amma magana tana rawa tana nema ta lalace. To insha Allahu duk wanda ya san ba zai auri yarinya ba, kar ya sake ya aikata wannan sirrin, don wallahi wallahi wannan sirrin yana da matuƙar hatsarin gaske. In kuma mutum ya sake ya aikata ba tare da auren yarinya zai ba, kawai don ya ci mutuncinta ko don ya kore mata samari ko don ya wani abu na ramuwar gayya, to gaskiya ban yafe ba. Amma ga duk wanda ya san aure zai yi, to insha Allahu mun ba da wannan sirri kuma mun yi izinin yadda za a mun yi izini a kan shi. To insha Allahu yadda ake aikata wannan sirri, ana samun farar takarda guda bakwai. Za a rubuta wannan aya kamar yadda kuka ganta a jikin takardar. Sai ka yi haka a jikin takardu bakwai. Duk takarda ɗaya ana rubuta ƙafa bakwai. Bayan an rubuta ƙafa bakwai, sai ka yi layu da su duka, ya zama layu bakwai kenan. To sai ka tafi daji da su waɗannan layoyin. Za ka tafi daji da su waɗannan layoyin, amma a wajen rubutun za ka buɗe mimun mimun kamar yadda ka gan shi haka. Za ka sa a cikin minjayen nan, sai ka sa sunan ita wannan yarinyar. Idan ka sa sunan wata wannan yarinyar, sannan sai ka ebi layin nan guda bakwai, sai ka je daji da su, ka samu bishiyar tumfafiya, ka rataye layar a jiki tana lilo, inda wani ba zai ga, ba zai ɗauka ba, kuma wani ba zai gani ba. Sai ka ce Allah na sa, Allah na sa da niyyar wance, Allah na kori samarin wance dukka saura ni kaɗai. Sai ka ce Allah na sa da niyyar na kora samarin wance gabar da yamma, kudu da arewa, na kore su saura ni kaɗai. Ba ruwanka ko da wani saurayi a cikin samarinta ya dame ka, ba sai ka kama suna da Umaru Sani Jamilu ba, a'a, ba su karka yi wannan. Kawai Allah na kora samarin wance dukkan su wanda za su fito gabar da yamma, kudu da arewa, Allah saura ni ni kaɗai. Kuma ana samun tumfafiya ne wadda aka san wani ba zai gani ba insha Allah. To idan ka yi wannan, sai ka rataye wannan layar. Idan ka rataye wannan layar, bayan ka gama sai ka ɗan yi addu'a a gurin wannan tumfafiyar, sai a samu sadaka tumfafiyar sai a watsa mata. To shikenan sai a dawo gida. In an dawo gida ana yin sadaka dai da kaji ne guda biyu insha Allah. To wannan sirri in Allah da in dai ka yi shi akan kowace yarinya ne, kowaye yake gurinta, ko gwamna ko yaro, komai ɗaukar hankalin yaro, komai asirin shi, wallahi sai sun wargaje, sai sun watse, sai sun tarwatse, sun batta.
Insha Allah zai zama na babu wani mutum da za ta saurara ko take saurara sai kai, amma ka ji tsoron Allah wajen aiwatar da wannan sirri. Abin sadakar wannan sirri ga duk wanda Allah ya sa ya riski wannan sirri, to da Allah ya yi ma Annabi salati kuma ya mana addu'a insha Allah, domin sirri ne mujarrabi. Dan neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma da Allah wannan sirri a bi shi a hankali, sirri ne wanda yake da matuƙar haɗarin gaske. Kuma bishiyar tumfafiyar in san samu ne a tafi daji, akwai manya-manyan tumfafiyoyi wadda mutum zai samu zama ka maƙale layar ka karataya ta ba tare da wani mutum ya gani ko ya sani balle ba har a cire maka insha Allah. Kuma ana sa ta ne inda tana take ɗan lilo, iska na kaɗa ta.